Yarinya mai suna Khadija, wanda kowa tsoronta yake ji, sai wani ɗan bautar ƙasa da ya zo garin guda ɗaya, wato Tsautsayi. Tsautsayi yana ganin ta ta doso shi, ya tsaya ya bi ta da kallo, ya tabbatar da cewa fa wannan yarinyar ta mai. Nan fa ya bi ta da kallo, sai dai bai ƙasa a gwiwa ba, ya tare ta. "'Yan mata, ina zuwa." Ya sauri ya je kusa da ita, yana gaya mata cewa ta yi kyau, sannan kuma ya ganta fa. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya zo yana mata magana. Nan take ta fara kallon shi, kallon sama da ƙasa, alamun ba ta gamsu da shi ba, wai ba ajinsu ɗaya ba ne. Ta ci gaba da tafiya. Shi fa ɗan bautan ƙasan nan bai haƙura ba, ya ci gaba da binta. Tana tafiya yana binta, yana cewa shi ya fi kowa ilimi a ƙauyen nan, saboda ya zo bautar ƙasa ne domin mutanen ƙauyen su ƙaru da shi. Abin da take gaya mai ya rabu da ita, bai fa rabu da ita ba, ya ci gaba da binta da tafiya. "'Yan mata, dan Allah ki haƙuri ki so ni, haba minti ɗaya mana." Ta ce a'a, ita fa ba ta yi. Nan faran shi ya ɓaci, ce wallahi duk inda za ta je sai ya bi ta. Suna tafiya tana mai gargaɗi cewa akwai haɗari gabanta, bai ga ragowar samarin garin ba sa binta ba. Haka dai ya ci gaba da sauraron ta, amma bai amince ba. Ta ci gaba da tafiya, ya ci gaba da binta. Duk da haka bata gaji da yi mai warning ba cewa in ya isa muje. Ta ce ga gidansu, ya ce to muje har cikin gidan. Cikin gidanmu za ka shigo? Kwatsam yana shiga sai ga babanta da yayyinta. A'a, to wannan saurayi fa ya ga 'yan daba zai wuce. Suka ce in ka sake taku ɗaya sai ka rasa ranka. Nan fa hanji ya kaɗa, ya tsuguna, nan suka zagaye shi. Baban yana mai magana cewa me ya zo yi har cikin gida, shi kuma yana ba da haƙuri cewa wai ya zo yi mata wa'azi ne, ai shi ɗan bautar ƙasa ne. Nan take baban ya ce ke zo ki juya, ya ga abin da yake bi. Yarinyar nan ta yi juyi ta juyi, shi fa ya ce shi makaho ne ma baya gani, ai duk juyin da ta yi bai gani ba. Baban fa ya ci gaba da mai kashedi cewa shi ma babban ɗan iska ne, ya zauna a duk inda ya kamata na iskanci, shi ya zauna. A'a, shi fa saurayin nan ya ladabtu, domin kuwa yana gani kamar ba zai koma garinsu ba lafiya. Baban yarinyar nan ya ci gaba da mai kashedi cewa ba abin yarinyar shi, idan zai aurar da ita a cikin auren dangi zai mata, domin kuwa shi baya aurawa mace. Nan take ba da umarni a cincibi saurayin nan a sashi a rijiya. Haka yayyinta suka cincibe shi za su sashi a rijiya, da kyar ya samu ya kubce, ya share kafar shi.